Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, barkanka da ziyartar channel ɗinmu mai albarka, wato channel ɗin Umari TV, duniyar fasaha. Ina roƙonka, idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha ta mai albarka, kada ka manta da danna alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yau muna ɗauke da bayani a kan yadda za ka gyara ko kuma ka ƙawata WhatsApp ɗinka ya zamto ya bambanta da, ko kuma a ce yadda kake son sa. So kamar yadda muke gani, za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Bayan mun shiga, bayaninmu na farko shine yadda za ka sa wa contact wallpaper yadda kake so kowanne contact, ma'ana ba ya zamto ba dukkan contact ɗinka suke da wallpaper iri ɗaya, ko kuma mu ce a hoto iri ɗaya ba. Na farko, bari mu ɗauki wannan contact namu Abbatu misali. Bayan mun shige shi kamar haka, sai mu zo ga waɗannan 'yan alamomi guda uku mu danna su. Bayan mun danna su, sai mu je kai tsaye ga wallpaper. Bayan mun shiga ga wallpaper, sai mu zo ga zaɓin mu na wallpaper wanda muke so, sai mu zaɓa. Misali, mu zaɓi wannan. To bayan mun ɗauki wannan, sai mu je kai tsaye duba sauran contact ɗinmu, za mu ga cewa sun bambanta juna, ba iri ɗaya ba ne. Kamar yadda muke gani yanzu, wallpaper ɗin ya canzu, cewar ba kowanne wallpaper, ba kowanne contact ɗinmu yake da wallpaper iri ɗaya ba.
Bayaninmu na gaba shine, kamar yadda kowa ya sani cewar muna amfani da WhatsApp a kullum, kuma mun san cewar wayarmu na saurin cika. Ta dalilin sa za mu ga cewar a storage ɗinmu yana saurin cika. Wasu wayoyinmu za mu ga suna hooking, wasu wayoyinmu abubuwa da dama, saboda yawan amfani da muke da WhatsApp yakan jawo wannan. So yanda za mu yi mu gyara wannan shine, bayan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, za ka zo ga waɗannan 'yan alamu guda uku, sai ka danna su. Sai ka zo nan ƙarshe inda aka rubuta settings, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ya kawo ka ga wannan fuska, sai ka zo ga storage and data, sai ka danna shi kamar yadda muke gani. So bayan mun kawo ga wannan fuska, sai mu shiga manage storage. Ita ma a nan za mu ga bayanai yanda suke. Kamar yadda muke gani, ga memory mu ya kusan cika, ma'ana datar mu ta kusan cika wayar mu. So kamar yadda muke gani, za mu ga waɗansu bayanai a ƙasa, contacts ɗinmu, kuma waɗanda za mu ga wasu bayanan kuma girman su bai kai larger than 5 MB ba. So a wannan za mu iya deleting ɗin waɗannan, saboda mun riga mun gama amfani da su tun tuntuni. Bayanai ne 'yan ƙanana waɗanda ya kamata a ce sun bar kan wayar mu. So amma still suna nan, wasu 'yan hotuna ne, wasu 'yan video clip ne wanda ka riga ka gama using da su tuntuni. So ta yadda za mu yi deleting ɗinsu shine za mu yi select all na yadda za mu yi deleting ɗinsu gaba ɗaya. So daga zarar mun yi deleting ɗinsu, za mu ga cewar mun samu gwaggwaɓan storage wanda still za mu ƙara samun wasu bayanai da za su shigo mana nan gaba. So daga nan kuma still za mu iya ƙara yin deleting ɗin wasu bayanai da suke kan wayarmu, misali daga contacts ɗinmu, daga groups groups ne, duk dai irin wanda muke so mu shiga mu deleting ɗinsu kai tsaye. Za mu shiga cikin contacts ne, muke so mu deleting ɗin wasu bayanai da muka riga muka gama amfani da su cikin group ne. Kai tsaye daga mun shiga ciki, za mu yi deleting ɗin komai na wannan group ɗin wanda ya ƙunshi bayanai na bidiyo da sauransu. Wannan zai taimaka maka matuƙa, saboda za ka yi deleting ɗin wasu hotuna ne da ma baka san da cewar an turo maka su ba, sai dai ka rinƙa ganin su a cikin gallery ɗinka. So kai tsaye daga ka shiga cikin contacts ko cikin group a ta cikin wannan settings ɗin da muke bayani yanzu, za ka yi deleting ɗin dukkan waɗannan abubuwan da ba ka so.
Sai bayaninmu na gaba wanda shine advanced search, kamar mu ce bincike mai zurfi kenan, wanda idan muka danna wannan alama ta search a nan gurin, za mu ga sun nuna mana wasu hoto da bidiyo da link da sauran bayanai dai a wanda suka ƙunshi cikin wannan WhatsApp namu. To bayan waɗannan bayanai sun bayyana, za mu ga cewar ga bidiyo, misali idan muna neman wani bidiyo, shorts link kamar da sauransu dai, duka wasu abubuwa da muke buƙata, irin su audio, wanda kana bincike kana buƙatar wani audio da baka manta da shi ko kake neman sa baka san inda aka same shi ba, da a nan za ka iya ganin sa cikin sauƙi. Bayaninmu na gaba shine yadda za ka ɓatar da message.
Kai tsaye a cikin wani contact da baka so a message ko nashi ko naka ya rinƙa zama akan wayarka saboda wani sirri naka. Misali, bari mu yi amfani da wannan contact na Abatu. Idan muka shiga, kamar yadda muke gani, za mu ga ga message nan ko kuma voice da muka yi amfani da su wurin turawa da turo mana. Idan ba ma so, za mu shiga wannan alama. Bayan mun shigo nan a wannan site ɗin, sai mu zo kai tsaye ga za mu ga akwai disappearing message a nan ƙasa, sai mu shige shi kamar yadda muke gani. Bayan mun shiga wannan, zai nuna mana wannan bayani na cewar message ɗinmu zai rinƙa ɓacewa nan da tsawon kwana 7. Idan ya yi mana message ko mu muka yi masa, zai zama a message ɗin baya zama akan waya. Daga bayan mun gani, kai tsaye za su rinƙa ɓacewa, ba za su zauna ba. So kai tsaye sai mu zo mu danna wannan alama ta continue. Bayan mun danna, za mu ga wannan alamu na on da off, sai mu zaɓi on, misali kamar yadda muke gani. Bayan mun zaɓi wannan alama ta on, kai tsaye yanzu mun kunna cewa duk message ɗin da muke bayan yanzu. Ga wata alama ta agogo za mu gani a jikin shi wannan contact. So yanzu kai tsaye duk sanda muka yi message ko ya yiwo mana message, za mu ga cewar a message ɗin mu ya yi disappear. Wannan shi ake kira da disappearing message. Kai tsaye za ka iya kashe shi kamar yadda muke gani idan kana buƙatar hakan. Bayaninmu na gaba shi ake kira da super edit fix. So ma'ana kamar gyara hoto na status ɗinmu. Kamar misali, idan muka shiga status ɗinmu kenan, muna so mu sa wani hoto don kwatanta muku yadda za ka yi shi. Misali, bari mu ɗauki wannan. Bayan mun ɗauki wannan, sai mu zo kai tsaye mu ɗauko wannan alama ta, misali kai tsaye wannan za ka iya danna send, zai hau kan status ɗinka. To idan kana so kai ma bayan ka ɗauko wannan, za ka iya zuwa wannan alama ta text, kai ma ka ƙara wani rubutu naka. Misali kamar mu rubuta wata kalma, misali "Amin ya Rab", kamar yadda muke gani. Bayan ka rubuta ta, kana so kai ma ka ƙara wani abu a cikin wannan hoto naka ya zauna akan status ɗinka kenan. Sannan akwai wasu, misali bari mu zaɓi wannan kalar ko kuma mu ce wannan font ɗin ya fi mana kyau. Misali idan muka zaɓe shi kamar yadda muke gani, ya Amin ya Rab, haka yake zama. So yanzu misali mun ɗora shi, za mu iya kawo shi mu ga duk inda muke so mu sa shi. Misali bari mu sa shi a nan ƙasa ko a nan gefe ko a nan, duk inda dai muke ganin za mu iya sawa don hoton ya tsaru ko kuma ya ƙara kyau. Sai mu zo akwai wa'annan stickers, misali shi ma hanya ce ta ƙara wa hoto kyau ko kuma ƙara wani abu a cikin hoto wanda kai ma ya zamto ya bambanta da na sauran wanda suke. Misali wannan alama ta masha Allah kamar sticker ce a cikin wayar mu yake. So mun ɗauko ta yanzu kai tsaye bari mu sa ta a nan. Ka ga cewa mun ƙara wani abu. Misali bari mu ga yanzu mun ƙara wani abu akan wannan hoto na ainihi da muke da shi a da muka ɗauko za mu sa status ɗinmu domin status ɗin ya bambanta ko kuma ya ɗan ƙara kyau. Misali ko wani rubutu ne da kake ganin kana so ka gyara a status, kai ma za ka iya, kafin ka sa shi a status, za ka iya bin wannan hanya. Za ka iya bin wannan hanya. Dai sauran abubuwa waɗanda za ka yi, misali abubuwa ne wanda suna ɗaya daga cikin wannan. Shine ƙarshen bidiyon mu. Mun gode da kasancewarka da mu. Mun gode da ziyartar mu da kai. Mun gode da ziyartar mu da kai. Kada ka manta da danna mana alamar subscribe, like da share da comment. Sannan akwai bayaninmu na gaba yana nan tafe wanda ake kira da sticker maker, wanda shi kuma za mu yi shi nan gaba a bidiyo na gaba insha Allah, bayan mutum yanda za ka haɗa sticker da kanka.